Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu. Sunana Fatima Umar Kasu, wacce kuka fi sani da Mommy Hal. To a yau ma dai ga mu ɗauke da wani ƙayatacce kuma shahararren labari mai suna Maciji Ne Shi. Wallafar Mami Kabir, wato Anti Mami. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali don cin wannan labari shi kuma da me ya zo. Maciji Ne kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wata kyakkyawar yarinya na hango sanye da kaya irin na Fulani, wato rigar saƙi da kuma zaninta. Duka duka rigar da kaɗan ta wuce cibiyarta, sai dai kuma ta ɗaura zanin da ya rufe mata cikin nata, ta yadda ba wanda zai ga jikinta a waje. Fara ce irin mai sirrin yale, sirkin yalo yalo ɗin nan. Tana da doguwar fuska mai kyan tsari, ɗauke da dogon siririn hanci har baka. Bakinta ɗan ƙarami kamar gidan tsutsa. Tana da dirin manyan idanuwan nan masu kamar tana jin bacci. Ga gashin ido zara-zara. Girarta kuwa kamar wacce aka ɗora mata don saiti. Gaban goshinta wasu 'yan ƙananan gashi ne kwance luf-luf kamar na jarirai. Masha Allah, yarinyar ta ko'ina ta haɗu. Dan doguwa ce mara jiki, sai dai fa Allah ya hore mata hips sai ka ce wata babbar mace. Sannan akwai alamun girma a ƙirjinta, ma'ana dai akwai dukiyar Fulani da suka ƙara tasawa a ƙirjin nata. Duka duka wannan yarinya ba ta wuce shekara 15 zuwa 16 ba. Amma kallo ɗaya za ka yi mata ƙasar Allah ya yi halitta a gurin. Sanda ce irin ta Fulani a hannunta tana ɗagawa sama. Da alama tana son haɗa kan wasu tarin shanu ne da ke kiwo cikin wani ƙayataccen jeji. Don kuwa ciyawa ce a gurin kore shar da ita, shanun suke ci abinsu. Tafiya ta fara yi gurin shanun da ke ɗan nesa da ita, don ita tana daga cikin wata bishiya ne tana kallon yadda suke kiwo abinsu. Kan ta ɗaga ta kalli yadda garin ke haɗa wani irin hadari baƙi ƙirin da shi, kuma da alama ko da yaushe ruwa na iya saukowa. Ku zo mu tai gida abokaina, kada ruwan nan ya sauko ya taɓa mu, don aradu ba ni son nemura. Cikin yaren Fulatanci take musu magana tana ɗaga sandarta. Ai kuwa kamar wanda suka ji me take faɗa suka fara yin hanyar gida. Murmushi ta yi tana mai bin su tana ƙara ɗaga sandarta sama saboda su yi saurin ƙarasawa gida. Tafiya suke cikin jejin ita kaɗai, daga ita sai waɗannan garken shanu. San ba alamun tsoro tattare da ita, sai 'yar waƙar ta ma da take yi tana ci gaba da ɗaga sandarta sama. Kusan tafiyar minti 5 suka yi sannan na fara hango bukkokinsu da ke can gaba kaɗan. A hankali annurin da ke kan fuskar yarinya ya fara dusashewa tamkar yadda hasken rana kan ɗauke a lokaci da ta zo faɗuwa. Nan da nan damuwa ta maye gurbin nishaɗin da take ciki sosai, naga jikinta ya yi sanyi. Har suka ƙarasa wata bukka da ke farkon rigar, da alama nan ne gidansu. Garken shanu ta fara zuwa ta ɗaure su tsaf sannan ta nufi cikin gidan ɗauke da sallama. Lokacin har an fara yayyafi. Ba kowa a tsakar gidan nasu, hakan ne yasa ta sauke ajiyar zuciya tare da nufar wata bukka cikin sauri. Sai dai kafin ta ƙarasa ƙofar bukkar aka daka mata wata uwar tsawa da ta tsaida sandan hannunta ta faɗi ƙasa. A firgice ta juya, jikinta na rawa sosai kamar ɗan mazari. Da sauri ta ƙaraso gurin matan tana da ta daka mata tsawa. Gani gwaggo, ta faɗa cikin rawar murya. Ni ko sai na kalli matar, duk da cewa fara ce amma kuma ƙazanta da rashin kulawa yasa ta yi wani irin baƙi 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 fari fari, sannan tana da jiki sosai. San fuskarta ba alamun rahama a cikinta. Tana tsaya a ƙofar burkar ta tana hararar yarinyar da ke durƙushe a gabanta. Cikin masifa da bala'i mata ta fara magana da Hausar ta mara kyau. Da kake ƙoƙarin shigewa ɗakin ubanka ne zai ɗebo ruwan? Ko kin ajiye bawanki ne a gidan? Matar ta faɗa cikin zaro ido. Kan yarinya ƙasa jikinta na rawa ta fara magana. Allah hukuma haƙuri gwaggo, na ga ruwa na ɗan sauka ne shi yasa ban ɗebo ba. Ta faɗa cikin rawan murya gami da tsoro. Wani wawan mari matar ta kai mata cikin rashin imani da tausayin cewar yanzu ta dawo daga kiwo kuma ko abinci bata ci ba. Amma take ƙoƙarin sake tura ta rafi. Shegen yaro mai baƙin hali, wallahi yanzu dole ki ɗebo min ruwan nan don ubanki karuwa kawai. Matar ta faɗa tana mai hankaɗe yarinyar cike da rashin imani. Faɗuwa ta yi sosai, hannunta ya bugu da wani dutse da ke ajiye tsakar gida da alama na zama ne. Ƙara ta saka cikin azaba tana mai dafe hannunta da ke mata wani irin azabar raɗaɗi. Wayyo haɗaɗin boni lalacewa goggo, hannuna ta ɓalle. Yarinyar ta faɗa cikin azaba. Shege, wallahi dama zai karye da na fi kowa jin daɗi. Yarinya kamar aljana a cikin fi kowa kyau a rugan nan. Na tsane ki Fattu, sai na ɓata wannan shegen fuskar naki. Ni maza ki tashi ko na shaƙi a gurin ki mutu kowa ya huta. Cewar matar cikin bala'i da tsantsan nuna tsana ga Fattun.
Cikin hanzari ta miƙe ta zaga wani bokitin roba ta fice tana kuka mai tsuma zuciya ga duk wani mai tausayi. Tafiya mai nisa ta yi kafin ta zo rafin. Har zuwa lokacin kuka take, hannunta sai zuge ke mata. Ruwan ta ɗebo cikin sauri don kuwa ruwan da ake ya fara ƙarfi. Sai dai me, tana juyawa ta yi arba da wani murtukeken maciji ƙaton gaske ya fasa kai yana huci. Wani irin mugun tsoro ne ya kama ta, nan da nan jikinta ya kama rawa. Har bata san sanda lokacin da bokitin ya faɗi ƙasa ya fashe ba. Tashin hankali kenan wanda ba a saka masa rana. Iyaka ruɗewa da tashin hankali yarinyar nan ta shiga. Hannu ta ɗora a ka tana mai ƙara ƙarfin kukanta. Wayyo, ni Fatin Bukar na mutu na lalace, ya zan yi da rayuwata? Maciji zai karya hannu, zai karni, wayyo baffa, wayyo Allah a taimaka min. Ta faɗa tana kallon bokitin nata wanda ya tarwatse a ƙasa. Dama kuma rana ta gama cin ubansa. Shi ko macijin nan gani da ta tsaya tana kallon sa, kuma tana kallon fasasshen bokitin da ke ƙasa. Sai ya kamar neman makami take yi, da haka a fusace yi kanta da mugun nufi. Ihu ta ƙwalla mai ƙarfin gaske tare da zubewa a gurin sumammiya. Dan ganin yadda macijin ya yi kanta baki buɗe, da haka ba ƙaramin tsorata ta yi ba. A daidai wannan lokacin ne kuma wani ƙaton maciji ya nufo wannan macijin da gudun gaske. Yana zuwa ya sarƙe shi suka fara kai wa juna sara. Hakan shi ya hana wannan ƙaton macijin ya samu damar ƙarasawa inda Fatin ke kwance a sume. Sosai macizan nan ke kai wa junansu sara suna murɗewa cikin jikin juna. Kowanne yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya illata ɗan uwansa. A hankali Fatun ta fara buɗe idanuwanta da suka yi mata mugun nauyi, tana kuma lumshe su. Hannunta ta ɗaga da nufin dafe kan nata. Sai dai wani azababban zafi da raɗaɗi ga wani irin zugi da ta ji. Hannu yana mata shine ya sanya ta ta sanya ƙara tare da fashewa da kuka. Wai hannuna, wayyo kaina. Ta faɗa cikin kuka tana mai dafe kan nata da ɗayan hannunta mara ciwo. Sai kuma ta zabura cikin azama ta zauna tana mai zare idanuwa da rarraba su sakamakon tunawa da ƙaton macijin da ya kanta ɗazu. Sai da ko da ta kai duba ga inda macijin yake, sai ta hangi macizai sun zama biyu suna ta artabu. Gaba ɗaya sun ji kansu ciwo, jini yana ta zuba a jikinsu, amma duk da haka sun ƙi daina faɗa. Tsoro, fargaba, tashin hankali, gami da ruɗewa suka saka Fattun kuma wani uban ihu, tare da yin ƙurawa ta fulla da mugun gudu tana ihu cikin ruɗewa. Da ganin macizan sun zama biyu, wato har faɗa suke kan waye zai cinye ta kenan. Duk da irin ruwan da ake zuga mai ƙarfi ga iska, a haka ta yi ta cin uban gudu ko gabanta ba ta gani. Ikon Allah ne kawai ya kawo ta gidansu lafiya. Kai tsaye ta danna cikin gidan da gudu ta shige ɗan ɗakin da yake a matsayin nata. Cikin rawar jiki ta janyo wasu karare dogaye guda huɗu ta kara a ƙofar don su ke a matsayin murfin ƙofar tata. Ɗakin ba komai sai wata ƴar lalaluwar tabarma wacce kallo ɗaya mutum zai yi mata ya san cewa ta ga duniya. Don gaba ɗaya ta ci cinye kuma ta yi laƙwam da ita. Sai wani zani da ke gefe ɗaure da alama kayan sawarta ne a ciki. Tana tsaya a tsakar ɗakin har lokacin jikinta rawa yake. Ga ruwa sai zuba yake a jikinta ya rara. Kallo ɗaya za ka mata kasancewa a firgice take, sai ƙiƙƙifta ido take yi. Tana kallon ƙofa. Domin ganin take kamar macizan nan za su fiyo ta. Ta yi kusan minti 5 a cikin wannan halin kafin ta fara cire kayan jiki da take ta yarar da ruwa. Masha Allah na ce sakamakon ganin uban dogon gashi mai santsi a kanta lokacin take zame ɗan kwalin. An raba kan biyu, an ɗaure kowanne ɓangare, sai kuma aka nannaɗe kowanne a ɓarinsa ya zama kamar gammo, wanda hakan da aka yi shine ya hana mu ganin gashin nata tun farko. Zanin da ke ɗaure a jikinta ta kwance ta ɗauko wani zani irin wanda ta cire da rigarsa. Sai dai kayan fa sun sha jiki sosai, sun koɗe, sun jeme, sun yi wani fari tas da su. Sai wata hula baƙa irin ta sanyin nan ta ɗauko ta ta ajiye kusa da ita. Kayan ta miƙe tsaye ta cire rigarta ta ajiye ta gefen tabarmar. A hankali ta warware tsangalallen zanin shi ma ta ajiye gefe. Ya zama daga ita sai wani kuɗaɗɗen fant wanda kana gani ka san shi ma ya ga rayuwa. Kallon ta ne tun daga sama har ƙasa kawai sai na kuma cewa masha Allah a karo na biyu. Domin dai sura kam Allah ya halicce ta a gurin Fatu. Dan cikin ta har wani sheƙi yake yi kamar 'yan masu kuɗi wacce ke rayuwa cikin jin daɗi. Haka ta ɗauki kayan ta saka a jikinta tana yi tana kuka abin gwanin ban tausayi. Bayan ta kammala sanya kayan ne kuma sai ta ɗauki wani wanda ta cire ta matse sannan ta maƙala su a jikin karen da ke jingina ƙofar ɗakin nata. Zama ta akan ɗan tabarmar ta daƙunƙune jikinta tana kuka. Abubuwa da yawa ke damunta a halin yanzu. Na farko, tsantsan tsoron macizan da ta gani don ba taɓa gani irin waɗannan macizan ba. Domin ɗayan jikinsa mai matuƙar sheƙi ne da kyau, sai kuma hannunta da ke mata azabar ciwo. Uwa uba ga kuma yunwa da ta addabe ta. Don rabanta da abinci tun karin safe da ta yi, shi ma nono ne kawai ta sha. Har kawo yanzu da magariba ta yi bata sake saka komai a cikin cikinta ba. Sosai take tausayin rayuwarta, tabbas rashin uwa babban gibi ne a rayuwa. Yanzu da innata na kusa da ita da tun ta rungume ta ta faɗa mata damuwarta. Amma rashin dace ta ɗaya shine san bata san ko da fuskar innan nata ba.
Sannan tana raye ne ko ta mutu, Allah shi ne kaɗai masani. Tana cikin wannan halin ne ta ji an ture karan da ta rufe ɗakin da shi. A zabure ta miƙe tsaye tana shirin sanya ihu. Ke Fatu, na tsumana, ni ne fa, ni ne baffanki. Wani dattijo fari mai ɗan tsayi ya yi maganar. Yana sanye da riga da wando na wani yadi mai arha, sai takalmin sauci na roba a ƙafarsa da hula irin mai malafar nan. Ya shigo cikin ɗakin da wani kwano riƙe a hannunsa. Ajiyar zuciya ta sauke sakamakon ganin baffan nata. Da sauri ta ƙarasa kusa da shi ta ce, Baffa Yusi, wallahi na tsorata ne. Ta faɗa idonta akan kwanon da ke hannunsa. Murmushi ya ce, Ho, Fattu, akwai tsoro. Sannu, maza karɓi wannan tuwon ki shinye. Na san kana jin yunwa, ka yi sauri kar Hansai ta gani. Yana gama faɗin haka, ya miƙa mata kwanon ya yi saurin fita daga ɗakin. Dan kar matar tasa ta fito ta gan shi ya shiga uku. Cikin sauri-sauri Fattu ke cin tuwon nan kamar za ta ƙware. Tas kuwa ta cinye ta siɗe kwanon. Sannan ta fice da sanda ta kai tsakar gida ta wanke kwanon ta ajiye. Ɗakin girki sannan ta sha ruwa ta yi alwala ta koma ɗakinta. Sallar la'asar ta yi da magariba don tuna an kira magariba. Har zuwa lokacin ruwa ake, sai dai bai kai ƙarfin na farko ba. Tana zaune cikin zulumin matakin da Gwaggo za ta ɗauka a kanta na fasa mata bokitin da ta yi. A haka aka yi sallar isha'in, ta yi sallah sannan ta kwanta. Tana mai karanta addu'o'i. Nan da na bacci ya yi gaba da ita har babbanta ya shigo ya duba ta. Ya ga ta yi bacci. Addu'a ya yi mata cikin tausayawa halin kuncin da take cikin sa na yi saurin fita. Gwaggo kuwa tana ɗaki ita da yaranta suna ta hira suna cin gyaɗa. Ba ruwansu da wani hali Fatta ke ciki, shin ta dawo gidan ma ko yaya? Ta ci abinci ko bata ci ba? San ba wanda ya damu kuma ba wanda ya yi sallah a cikinsu. Can cikin dare Fatta na barcinta, sai dai cikin damuwa da tsoro take yin sa. Domin kuma mafarkin macijin nan take yi. Sai dai kuma ba na farkon ba ne ya zo mata. Yanzu wannan mai kyakkyawan jikin nan ne. Amma gaba ɗaya jikinsa jini yake zubarwa. Ga wani irin hayaƙi da tururi da ke fita a jikinsa. Sai birgima macijin yake yana wani irin kuka da wata murya mai aman sauti. Kuma yana nufo ta da ƙoƙarin hawa jikinta. Wani razanannen ihu ta ƙwalla tare da miƙewa zaune a firgice. Tana mai wage-wage, ba abin da take iya gani saboda duhun ɗakin. Hakan ya sa ta yi saurin komawa ta kwanta tare da karanto addu'o'i kala-kala. Hannu ta miƙa don janyo zanin ta rufe jikinta da shi. Sai dai kuma hannun nata ta ji ya sauka akan wani abu mai ɗan karen sanyi da santsi. Cikin tsoro take shafa abin don jin ko menene. Tabbas maciji ne don ta taɓo har kansa. Ai kuwa da hanzari ta janye hannunta cikin kiɗima ta fara ja da baya tare da fasa wani irin gigitaccen ƙara. Wayyo Allah baffa, maciji, maciji, maciji. Gaba ɗaya ta kiɗime, abin da take iya faɗi kenan. Jikinta na rawa kamar ɗan mazari. Allah sarki baffa, da ba wani bacci yake yi ba. Da yana kula da ɗakin Fattun, kasancewa ɗakin yana gab da ƙofa ne. Da haka jin ihunta da ya sa shi tashi a gigice ya nufi ɗakin nata. Haskawa da torchlight ya hango ta jikin bangon ɗakin. Ta da ƙunƙune tana ta ihu da alama bata ma cikin hayyacinta. Da sauri ya nufe ta yana kiran sunanta. Fadimatu, ke Fadimatu, menene? Ya isa haka, gani a kusa da ke. Babban ki ne kin ji da na ihu. Baffa ya faɗa cikin ƙasa-ƙasa da murya don kada ya ƙara tsorata ta. Ita kuwa gaba ɗaya ta rikice, kawai kira take. Baffa, maciji zai sare ni. Baffa, wayyo Allah na. Ganin halin da take ciki ne yasa Baffa ya fara tofa mata addu'o'i. Cikin minti 2 kuwa ta yi shiru sai rawa da jikinta ke yi. A hankali ta daga kanta ta sauke kyawawan idanuwanta akan baffan nata. Kawai sai ta saki kuka tana mai cewa, Baffa, maciji ne yake son ya sare ni a radu da idona na gan shi a nan. Ta faɗa tana nuna masa wurin da ta ga macijin. Kallon gurin Baffa ya shi ba abin da ya gani a gurin. Kawai yana tunanin ko mugun mafarki ta yi ne. Da haka cikin ƙoƙarin kwantar mata da hankali ya ce, Shikenan Fattu, ya tafi, maza koma ki kwanta ki yi addu'a. Insha Allah babu abin da zai same ki, kin ji? Ya faɗa cikin yanayin Hausar su ta Fulani. Cikin kuka take girgiza musu kai. Amma da Baffa dawowa zai tun daga rafi suke son cinye ni. Ba zan iya kwanciya ni kaɗai ba. Ta ƙarasa tana mai matsowa kusa da Baffan. Shiru yayi yana tunanin me ya kamata ya yi. Dan gaskiya ya ga ta tsorata da yawa, da haka cikin ƙarfin hali ya ce, Tashi mu je gurin Hansai sai ki kwanta ko? Ya faɗa cikin tausayawa. Ai kafin ma ya rufe bakinsa ta kai ƙofa. Dan ita kan babban burinta ta bar ɗakin nan ta ma manta da gurin wa Baffan ya ce za ta je. A hankali Baffa cikin ɗan tsoro yake tura murfin ɗakin na Hansai har ya buɗe shi duka. Ya tadda ta suna kwance abinsu kan gado ita da yaranta su uku. Namiji ɗaya sai mata biyu, dukkansu ba su kai Fatta shekaru ba. Da alama namiji zai yi shekara 13, matan kuma ba su fi 11 ba. Kuma da rashin tsari irin na Gwaggo Hansai da ita da yaranta duka suke kan gadon kuma namijinta. A hankali Baffa ya ƙarasa yana ɗan bubbuga filan da Hansai ke kwance.
Sai uban munshari take zabga wanda wari ba abin da ɗakin ke yi. Hansai, Hansai, Baffa ya faɗa cikin muryar tsoro. Dan ya san idan ta farka sai ta yi masa bala'in ya tashe ta tana bacci. Juyi ta yi tare da goge yawun baccinta da ke zuba a bakinta, ta ci gaba da baccinta abinta. A hankali ya fara kiran sunanta da ɗan ƙarfi. Hansai, Hansai, har sau biyu. Buɗe ido ta yi a hankali ta sake su akan Baffa da ke tsaye. Buɗe idon ta yi sosai cikin bala'i ta ce, "To jarababbe, ta matsa haka da cikin dare zaka zo ka dame ni? To wallahi gara ma ka koma inda ka fito don ba abin da zaka samu a gurina. Wannan jaraba da me ta yi kama? Ko sati 2 baka yi da sauke min jarabar ka ba, shine yanzu ka ƙara jajibo jiki ka zo ka sake ko? To wallahi ban da lokacin ka, ka fice min daga ɗaki." Ta faɗa cikin masifa tana mai juya masa baya. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.